لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Allah ya tsare mu. Mai tambaya ta biyu ce, don Allah a yi haƙuri da wannan tambaya tawa. Jama'a kun ji abin da ya ce? Don Allah a yi haƙuri da wannan tambaya tashi. Wallahi neman gafarar Ubangiji ce nake nema, shi yasa na rubuta ta. Wallahi ya gafarta mana baki ɗaya. Malam ya ce ni ne na yi azumi daga farkon wata na Zulhajji guda 9 ga watan baki ɗaya, kuma ranar sallah na yi layya, alhamdulillah, Allah ya karɓa. Sallah da sati ɗaya tsotsayi ya faru da ni, ma'ana da shi. Ya ce da kuma sharan shaiɗan, ya ce ya yi zina kuma da aure nai, kuma a cikin gida da ɗakin matatai. Ya ce tun da ya aikata wannan mummunan zunubi, wallahi malam na kasa ya fi makaina. Dama ba kai ka yafe makanka ba. Yake nike cikin damuwa da kuma da na sani, don Allah malam ina son a azani sama hanyar tuba ga mahalicina, don dai wallahi na rantse da Allah har yanzu rayuwata cikin baƙin ciki take. Duk lokacin da na tuna sai in ji kamar na kashe kaina. Kuma ya zan yi na nemi gafarar Ubangijina da kuma gafarar matata? Don Allah a taimaka min da addu'a. To za mu fara da na ƙarshe. Me? Addu'a. Muna roƙon Allah shi gafarta maka. Kuma yadda ka yi wannan tubar, Allah isa ta zamanto taubatan nasuha. Abu na biyu, kamar yadda ka ce tsaitsayi da ƙaddara ta sa ka yi wannan mugun aiki, to abin da aka gare ka, ka tuba zuwa ga Allah. Kuma hadisi ya tabbata, manzo Allah ce annadamatu taubatun. Da ka ji kayi nadama, to alama ce ka tuba. Wannan yanzu kar ka faɗa ma kowa, ka bar matsalar tsakaninka da waye? Allah tabaraka wa ta'ala ubangijinka. Shi Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafara ga duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To ka gyara tubarka, ine maka albishir, insha Allah Allah zai baka tubarka. Sai dai tubar ta tara sharuɗa guda uku, kamar yadda hadisi ya zo, kuma mai ahalari ne ko ya yi bayani. Na ɗaya ya ce annadmu alama fata. Ga bayani ne ya yi nadama ko bai ba, kaga ya samu sharaɗi na farko kenan. Sannan ya ce wa niyatu Allah ya uda ila zambin, ya ƙulla niyya ba zai sake koma mazunubin ba. Ga alama wannan ai babu alama komawa gare shi, alhamdulillah. Sannan wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, lokacin da yake ya daina. Saboda ka dan uwana, ka tuba ka daina, ine maka albishir, yalwar falala ta Ubangiji ta wuce diyyar da kake tunani. Wala Allah in a ce nan kai yi sallar juma'a, ina gani yana cikin abin da mun kai magana da ko falalar yalwa ta Ubangiji. Sai dai zan ƙara tunatar da mu hadisi ɗaya. Manzon Allah sansani ya ce ya kai ɗan Adam, da a ce za ka zo min da zunubin da tun daga ƙasa har ya tokali sama duk zunubi ne, laifi ne, amma ba mi ba shirka. A tona a tona ba shirka, kuma gahi an mutu an je gaban Allah, farfajiyar alƙiyama ta tsaya, amma ba alheri sai sabo. Allah ce wala sai na zo ma da abin da zai cika wannan na gafara, in dai babu mi shirka. To dan uwana, ka yi ƙoƙari ka ɓoye wannan abin, kar ka bayyana mu kowa. Kuma shawara ta ta gaba, duk da matarka kakka faɗa mata.
Ba ka ba jama'a? Dan in ka waɗi za ka tono wata haɗarin da sai kun haɗu hawaliyan ku kila ba ku turbaɗe wannan bala'i ba. Sai dai ka tuba tuba ta gaskiya, ana fatar Allah zai yahe maka. Allah shi yahe mana baki ɗaya. Wannan shine a taƙaice. Za mu tashi aya ta 18, 17 ko suratul Ra'd. Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Na'am.
فأما الزبد فيذهب جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Wannan aya aya ce wadda take buga mana wasu misalai guda biyu, ‘yan uwa, na tsarin yadda Allah ya tsara al'amari ne, kuma ba abin da zai canza shi. Tun farko ba a taɓa yi a tarihi ba inda ƙarya ta murƙushe gaskiya. Jama'a mun gane? Ba a taɓa yi ba, komai yawan ƙaryar, komai bunƙasar ƙaryar, zuba ido ɗaya ka gani, ƙarshen alewa ƙasa. To nan kun san wannan suratul Ra'ad makiya ce, an saukar da wannan kahin hijira, lokacin musulmai suna 'yan kaɗan, babu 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 babu, suna 'yan kaɗan. To sai Allah ya buga musu misalai guda biyu waɗanda da yawa daga cikin sahabbai ba su bar duniyar gaba sai da suka ga fassarar wannan aya ɗin, dukan misalan guda biyu. Mu ma a yau duniya da kuka ga ƙarya tana murƙusa mai gaskiya, to kar ka taɓa tunanin za a ci nasara akan ita gaskiyar, ko dai ka gani ko kuma ne bayan baka nan, amma tabbas sai gaskiyar nan ta murƙushe mai ƙarya. Ga misali guda biyu. Allah ya ce anzala minas sama'i ma'a. Allah ta'ala shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Ba haka muke gani ba? Idan aka saukar da ruwa, fasalat audiya, sai ruwan nan su gangara cikin kwazazzabu, cikin irin gota-gota. Ba haka bane? Yanzu in aka zuba ruwa, duk inda gota take za ta ɗau ne, ai za ta ɗau ba kawai. Sai Allah ce bi qadariha, gwargwadon cikau girman wannan gotar, gwargwadon ruwan da mi take ɗauka. Yanzu akwai wani gota da aka yi daga can Rafi a Teku, aka gangaro ta biyo gosulo har ta wuce ta yi can, tana da girma. Akwai wata da aka yi wannan ita ma, ai in aka yi ruwa kowace za ta cika bi kadariha, gwargwado girmanta. Jama'a mun gane wannan wuri? To idan ruwan suka gangara cikin waɗannan kwazazzabu ɗin ko lambatu ɗin, in ka diba da kyau, fahatamala sailu, wannan lambatu ɗin sai ya ɗauki zabadan, sai ka ga ya cika da wani irin kunwa. Ruwan suna ƙasa, kunwan yana ina? Sama. Rabiya, sai ka ga yayi sama. Yanzu ko a nan yau aka danna ruwa, Je gotan nan da ta hito daga rafin Atiku ta wuce ta yi can, yi ban san sunanta ba, kai kace an dai gane ta ko? To idan za ka ga ta ɗauko guntun takalmi, ta ɗauko ciyawa, ta sai ka ga saman ruwan wani wuri ko ruwan ba ka gani, duk wani abu ya ruhe ta baki ɗaya. Iyaka kawai wannan tukar, wannan kowan, sai ka ga yana zuwa rabiya, yana girma, kullum sharar ta zo sai ka ga abun ya ƙaru. Yanzu ina ruwa suke, ina tuka da kowa yake? To muƙaddara gaskiyar ita an ruwa ta koma ina, tokar kunwar ita a ƙarya ta zo ina? Sama. Jama'a mu gane? To mu dakata nan. Sai na biyu, wa mimma yuqiduna alaihi, da kuma abinda kuke kunna ma wuta finnari. Misali, idan aka ɗauko zinariya, idan aka ɗauko azurfa, ko aka ɗauko baƙin ƙarhe ya yi tsatsa, za ka ga wannan tsatsar ta lulluɓe ƙarhen baki ɗaya, ba ka maganin ƙare tsatsa gaba ɗaya ta ne. Idan aka sa wuta ya yi zahi aka riƙa bugu, sai ka ga tsatsar, ƙazantar, dauɗar duk ta kuma mi, zinariyar ta hito, azurfar ta hito, baƙin ƙarhen ya hito, kamar yadda wancan kowa ya ruhe ruwa, ita ma nan da tsatsar da ƙasar da ƙazantar duk ta rufe zinariyar, ta rufe azurfar, ta rufe baƙin ne, baƙin ƙarhe. To wani zinariyar ko azurfan me kuke da shi? Sai Allah ya ce ibtigha'a hilya, idan kuna son ku yi kayan ado da su, a yi ɗan kunne ba su ake ba, a yi sarƙa, ai sai an sa an ƙera duk ƙazantar an hidda ita yana ge au mata'in, ko kuma a'a baƙin ƙarhe ne kuna son ku yi wani kaya, kila ana son a ƙera shi a mai sai kwasa, ko a mai sai shego, ko a mai sai wani. Kamar haka ne yadda kaga Allah ya buga wannan misali na abubuwa guda biyu, to yadribu Allahu al-haqqa wal batila, haka Allah yake ɗauka gaskiya yadda ki ƙarya da ita. Jama'a mun gane? In aka dake ta sai ka neme ta kai mi, wallahi ka rasa. Sai Allah ce fa amma zabadu, ba shine na farko ba, amma wancan kuwan da ya taso saman ruwa, idan tahiya ta yi tahiya, fa yadhhabu, sai ka neme shi ka kasa ganin sa, ina yake? Jufa'an, gaba ɗaya ya bushe. Can ƙarshe za ka ga ruwan za su tabbata. Jufa ma yanfa'un nas, amma abinda zai unwani mutane na ruwan, abinda zai unwani mutane na ƙarhin ko na zinariyar ko na azurfar, sai ka game fayamkusu fil ardi, shi zai dawwama a doron ƙasa. Kamar yadda idan ƙaryar ta dunkule gaskiya ko ba daɗe, sai ka ga ita gaskiyar ita za ta yi mai. Kazalika yadribu Allahul amsal, kamar haka ne Allah yake buga misali. To Allah ya gane da mu wannan. Allah yana sanar da mu cewa babu yadda za a yi ƙarya tarjami gaskiya. Wannan tsarin Allah ne. Ya tabbata ayoyi daban-daban inda Allah ke nuna wannan. Wata aya, suratul anbiya, Allah ce bal naqsifu bil haqqi alal batil, ko za mu ɗauki gaskiya mu bugi ƙarya da ita, fayadmahuhu. Ya ka ce madimag, ƙwaƙwalwa ko? Fayadmahuhu, sai gaskiyar ta dira tsakiyar ƙwaƙwalwa.
ما في الأرض جميعا
Na'am.
ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
‘Yan uwa, suratul Furqan Allah ya ce da mu, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ya ku masu imani, ku karɓa kiran Allah, ya ku masu imani, ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku ga abin da zai rayar da ku. Duk abin da Allah ya kira mu mu aikata, to abu ne zai amfani mu duniya, ya amfani mu kuma ina lahira. To shine Allah ya ce lillazina stajabu li rabbihim, ya tabbata ga waɗannan da suka karɓa kiran ubangijinsu. Allahumma ja'alna minhum. Me za a ba su? Sai Allah ya ce alhusna, ita ce aljanna. Saboda ya zo da alif wal lam, alhusna, duk wanda ya karɓa kiran Allah, ma'ana yan musulunta, ya kiyaye imani ne, baya shirka, to wannan dan aljanna ne. Allah ya ba mu aljanna. Sai Allah ya ce mi wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda kuma ba su karɓa kira na Allah ba, su ba su musulunta ba, su ne kafirai. Allah ya tsare mu. To su ko idan alkiyama ta yi sun je ma Allah ba musulunci kenan ko, law anna lahum ma fil ard, da a ce suna da abin da ya mallaki duk ƙasa baki ɗaya, duk abin da zai cika ƙasa ga na gidaje, na motoci, na dukiya, ko menene a ce nasu ne, kuma jami'an ga alƙiyama ta tsaya, duk abin da a duniya ga nasu ne, kai ba shi ɗaya ba, sai Allah ce wa mislahu ma'ahu, kuma a tara irin na duniyar a haɗa linki nawa kenan. To wallahi da a ce nasu ne an je alƙiyama, laftadau bihi, da sun nemi su fanshi kansu da wannan abu. Ubangi magana, da duk abin da a duniya ga na kafirina a linka ya iri ne linki biyu, ya je da su lahira gaban Allah, wallahi zai yi burin ya bashe su don ya kuɓuta daga azabar Allah idan alkiyama ta yi. Amma kuma ba a ansa. Ula'ika, waɗannan da suka mutu ba su imani, ba su kafa kiran Allah ba, lahum su'ul hisab, suna da mummunan bincike. Za a yi musu binciken kwakwaf wanda ba abin da za a doke kafa a kan shi. Allah ya tsare mu. Kuma ƙarshe wa ma'awahum jahannam, Allah ce makomarsu wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Wa bisal mihad, tir da wannan makoma, a ce mutum ya rayu duniya ya ƙare, amma wutar jahannama ita makoma ce. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce gaba?
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allahu ta'ala yake cewa afaman ya'lamu, yanzu wanda yake da masaniya yana da imani cewa annama unzila ilayka min rabbika, lallai abin da aka saukar daga Ubangijinka gare ka alhaqu, gaskiya ne. Musulmi mai imani wanda ya yadda Qur'ani gaskiya na, ya yadda Allah ya saukar da Alqur'ani, shin yana daidai kaman huwa a'ama, da wanda an makaho shi bai yadda ba? Ma'ana da mai imani da mara imani suna daidai? Ba sa daidai. Innama yatadhakkaru ulul albab, masu wa'astuwa a karanta aya a yi bayani su gane su yi aiki, su ne ulul albab. Wallah sai masu hankali. Shi mara hankali a jayo aya a yi bayani sai ya ce an ɓata. A jayo aya a yi bayani ya ce yau ai mun arish. Kaga shi bai gano hikimar ba. Ai hikimar idan aka jayo aya aka yi bayani, kaji ina nike da kuskure in gyara, kaji ina nike akan daidai don in yi tsayin daka in ga na tafi akan wannan. Wannan shine hikimar kawai. Allah ya gana da mu. Me Allah ya ce gaba?
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Ku ji abin da Allah ya ce, innama yatazakkaru Ulul albab. Kamar wani zai tambayi Allah, ya Ubangiji, su waye ulul albab? To sai ga Alkur'ani na fassara mana suwaye masu hankali. Na ɗaya, allazina yufuna bi ahadillah. Kaji masu hankali su ne masu cika alƙawalin Allah. Malamai suka ce alƙawali wanda aka ɗauko tun daga alamu zarra, kowa ya yi alƙawali in ya zo duniya zai bauta ma Allah shi kaɗai. Wanda ya zo duniya ya zaɓi kafirci, wannan ya kwanci alƙawalin da ya yi. Kuma mun gane? Wasu ka ce a ainihin cewar da Allah ya allazina yufuna bi ahadillah, suka ce ai ahad gida uku ne. Akwai al'ahad bainaka wa bain Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai al'ahad bainaka wa bainar rasul sallallahu alaihi wasallam, akwai al'ahad bainaka wa baina sa'irin nas. Tsakaninka da Allah alƙawalin da ka yi shine zaka bauta mai ba shirka. Dan me kace? Ashhadu an la ilaha, kaga kace la ilaha illallah, kace na yi alƙawalin bazan bauta ma kowa ba sai Allah. Me kai? To Allah ya ba mu ikon cika alƙawari. Na biyu, tsakaninka da manzo sallallahu alaihi wasallam kace wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kenan in dai sako ne, ya zan yi sallah, ya zan yi azumi, ya zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, to zan bi karantarwar manzon Allah dan shine rasulullah. Yadda kasancan baka hada Allah da kowa wurin bauta, haka a wajen risala manzon Allah baka hada shi da kowa. Muke wannan alƙawari. Na uku shine alƙawalin da muka ƙulla tsakaninmu. Kowa san irin wannan alƙawalin. Wani alƙawali akwai shaida, wani alƙawali Allah shine mai shaida. To duk a kiyaye wannan. Jama'a mun ji nada su waɗannan ulul albab wala yanquduna almithaqa, ba sa kwanci wannan alƙawali. Ɗaya kenan. To sai na biyu,
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
su ulul albab Allah ce wallazina, su ne waɗanda suke yasiluna ma amara Allah bihi, suna sadar da abin da Allah ya yi umarni an yusala a sadar. Malamai suka yi tafsiri guda biyu a nan. Shine imani ga dukkan annabawa. Ka yi imani da Annabi Musa ya wuce, ka yi imani da annabi Isa ya wuce, to ka sake imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to imani ka sadar. Amma kaga Yahudu sun yarda da Annabi Musa, ba su yarda da annabi Isa ba, ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun sadar da zumunci, sun sadar da alƙawalin, ba su yi ba. Nasara sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da annabi Isa, amma ba su yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun sadar, ba su yi ba. Amma mu musulmai dukkan mun yarda da waɗannan. Mun ji biyu. Na uku, wa yakhshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi, binciken kwakwaf wanda za a wa bawa. Ummina Aisha take cewa manzala ce man nuqishal hisab udhiba, duk wanda aka tsananta wa bincike to jama'a ƙarshen ta za a yi mai azaba. Shi yasa kaga masu imani in ma suka ji alƙiyama za a yi musu hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ka san ko ma'aikata ko abin da aka ce ga auditors nan tahe, za ka ga duk wata kowa za a nemi a ɗan dwaɗe ta. Duk ku gama dwaɗe-dwaɗen ku, a kwana ana dwaɗe hanyar, amma in aka ce sun buga waya ga sunan tahe, sai an sake tunani akwai wakila inda ba a dwaɗe ba. In suka shigo sai ga an sake rikicewa. Kuma to shi wanda zai yi binciken ya san ka kafin ka zo duniya. To kuma su suna iya zowa ma, eh, ko ba haka ba? Kuma shi kenan a yi abin ga koko ba duniya kenan ba.
To amma shi Allah subhanahu wata'ala kafin ka zo duniya ya san abin da za ka yi. Allah ya sauwaƙa muna. Me Allah ya ce gaba?
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Na'am. Allahu tabaraka wa ta'ala yake yabon bayan Allah ulul albab, Allahumma ja'alna minhum. Yace wallazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, ko dai haƙuri akan ɗa'a ga Allah. Yin ɗa'a ga Allah ɗan uwa sai an yi haƙuri. Ka tashi ka yi azahar, kila ana hada-hadan shago, ka yanke ka yi sallah tunda an ce hayya ala sala, ka dawo awa 2 ladan ya sake kiran ka la'asar, hayya ala sala, ka dawo rana ta faɗi ya sake kiran ka hayya ala sala, isha'i na yi hayya ala sala, ka kwanta bacci ya yi, ka jawo bargo ka lulluɓe, ladan ya ce ma as-salatu khairun minan nawm. Sannan barin saban Allah shi ma ne sai an yi haƙuri. Kana son abun amma tunda Allah bai so sai ka bari. Kana son abun tunda manzon Allah bai so sai kai me? Sai ka bari, ka kai haƙuri. Sannan na uku, haƙuri akan bala'i da ya same ka. Nauyi nawa kenan? Wallazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri ibtigha wajhi rabbihim, kuma dan neman yardar ubangijinsu. Su ne ulul albab ba. Ga wata siffa za su wa aqamus salata, su ulul albab suna tsaye da sallah. Kuma ulul albab wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da abin da muka azarta su inji Allah, sirran wa alaniya. Wani bi su ciyar a ɓoye, wani bi su ciyar a bayyane. Kuma su ulul albab wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Jama'a ulul albab kenan ba. Kaga can na tabbata kowa ya ce amin, to amma ga siffa, ko ba haka ba? Su ne yadra'una, suna tunkuɗewa bil hasanati da kyakkyawa sayyi'a. In aka yi musu mummuna to su suna ba da mi mai kyau. Kamar yadda Allah ke ba mu labari suratul mu'minun, Allah ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Idan mutum ya ma mummuna, karama mai da mafi kyau. Wani babban malami ya ce mutum ne ya zo ya yi ma ƙazafi, ya zage ka, ya ce ma mazinaci, kai ko baka taɓa yi ba. Sai ka ce ya Allah na roƙe ka, wannan bawa naka Allah ka ji kazahin da ya mai, ya buɗe baki ya ce da ni mazinaci, ya Allah kai shaida ne ban taɓa yin zina ba. Wannan bawa da ya ce min wannan, ya Allah bawanka ne, na roƙe ka Allah, Allah ka gawarta mai, ni ko Allah ka ƙara tsare shi kenan. An gane ko? To ai kai mai ahsan ko? Allah ya sauƙaƙa muna. Wannan shine fa yana da wahala ko? To Allah ya ba mu ikon yi. Kuma wallahi jama'a, da mutum zai yi ma mummuna kai mai kyakkyawa, wallahi sai kaga aya. Bari abin da Allah ke cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi, sai ce me? Idfa billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe in mutum ma mummuna, ba wai mai kyau zaka, a mafi kyawu kai mai. In kai yi haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, da kunne na ne taɓa ji, ya ce akwai wani mutum zagi ne ya kai, jafa'i ya kai mai, ba irin kasafin da baya yi mai. Kuma almajiran malamin sun san da wannan. Sai ya ji labari za a ɗaura ma ɗaya daga cikin 'ya'yansa aure, ba gayyace ba.
Sheikh Jafar ya ce shi ya fara zuwa. Kowa na mamaki, almajirai wannan ya to malam me ya zo yi? Kaza kaza kaza. Yana zauna aka yi komi, da aka zo ya ce ya ɗauki kaza, ya ɗauki kaza, kuma ya ce ɗaya taita shi zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Wallahi ya ce daga ranar nan magana da ya ɓaci an doye wannan kowa. Ka ji wannan? Da ɗaliban nashi na wancan malamin suka nemi yayewa su koma ɗaliban Sheikh Jafar. Sannan shi ya daina zagin kuma. Kaga Allah ya yi gaskiya. In ka yi haka, Allah ya ce in dai ka tunkuɗe, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Amma la ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ma mai iya wannan sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa. To mu yi ƙoƙari mu ko da baka yi wancan baka kwatanta, mutum ne makwabcinka ya zage ka, ya yi ma duk jafa'in da yake yi ma, to dan Allah i tunanin wani alheri babba da za ka yi mai. Bai iya ka kenan ba, ka jira ka ga me fassara aya za ta zo ma insha Allah. Ula'ika, waɗanda adda wannan sifofin na ulul albab, lahum uqbad dar, suna da gida wanda yake dawwamamme, gidan godiya a shine gidan aljanna. Allah ya ba mu. Suna da ƙarshe na ƙwarai. To ya ƙarshen ƙwarai ɗin yake?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Na'am.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم.
Na'am.
فنعم عقبى الدار.
Dajin aljanna ne, adanin kuma wurin zama na dindindin. Kai, kaji matsalar duniya. Ita duniya babu adni, ko ina temporary na. Wani ma ya ce kujerar mi? Eh, jiya ina.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.